Duk wanda ya rayu shekara 2 ya san abin da muka yi ma Dikko Umar Radda. Amma ya yahe ya manta duk wani development da ake a jihar Katsina, Ɓatagarawa na kwasa kashi 70% na abin da ake yi. To, duk wanda ya wayi gari yana ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ina kira gare shi ya maido hankalin shi zuwa ga wannan dattijo, wannan dattijon matashin, wannan gwamnan da Allah ya bamu. Mu yi ƙoƙari mu gyara abin da muka ɓata. Mu yi haƙuri mu gyara abin da muka ɓata a lokacin da ya nemi mu taimaka mai. Wallahi mu maido al'amarinmu gare shi a ɓangaren siyasa. Yana da niyya, bai ma fara ba daga abin da ya ce mana zai yi ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Bai ma fara ba wallahi. Saboda haka mu yi haƙuri, mu zama mutanen kirki, mu zama masu amana. Kuma wallahi kada mu yarda da wasu ɓatattun shugabanni da suke son kansu kawai, su leading ɗinmu ga hanyar banza inda ba ta kai mu ko'ina. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake gwada mamu muna raye wannan wata mai alfarma, wanda wata ne kamar yadda malamai suka faɗa, akwai wata rana guda ɗaya cikin shi da ta kai darajar shekara 84 da wasu 'yan kwanaki. Muna roƙon Allah ya sa cikin ibadojinmu mun dace da wannan ranai. Alhamdulillahi, Allah ya hidda mu kunya a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, tunda muna da mutum kamar Shagumba. Da ba mu da shi, to da al'amurra ba za su yi mu daɗi ba. Mutum ne na sani fiye da shekara 30, shi ne liman mu ne mamun shi. Abinda duk aka yi ƙaramar hukumar Ɓatagarawa tun daga radda Allah ya kawo shi zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma ya zuwa yau, duk abin da yake tare da mu yake yi. Mutum ne na da gaske, jajirtaccen shugaba mai haƙuri mai kyauta. Ko in faɗi wannan magana ko kada in Allah sa in faɗi, duk wanda zai mai adalci taken shi kenan. Yau gashi ya tara dukkan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, yau ya yi masu alhairi. Wanda shi ne ya hidda ku kunyai ta shi watan azumin da kuma sallar da za a yi nan da kwana 3 Allah ya kai mu. To muna mai addu'a, Allah ya shirya mai zuri'atai. Wannan mulki da yake yi, Allah ya tsare mai kujerai, kuma ya tsare shi daga duk wanda ke son ya ga bayan shi. Kuma Allah ya ba mu a cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa mutane irin su Alhaji Tukur Iliyasu Shagumba, domin za mu zanna lafiya. Shi arziki a wuri abu ne mai tasiri, domin shi arziki shi yake ƙara zamar da mutanen al'ummar wannan wurin lafiya. Talauci shi ke sa mutanen wannan shiya ko garin ko ƙauyen ko unguwa su lalace. Domin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar talauci, har yana leading mara haƙuri zuwa ga kafirci. To idan an samu shugaba irin su Shagumba, to ladarsu ba ta da iyaka, saboda sun yi maganin wa'in abubuwan guda uku da suke iya taɓa al'umma. To alhamdulillahi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mamu da ire-irensu a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ba iyaka. Wani mai kishin ƙaramar hukuma ya yi wani ɗan empowerment kusan sati ɗaya ko biyu da suka gabata. A wurin na yi kira ga cewa waɗanda duk Allah ya ba dama a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, Da 'yan bokon da suka ɗan samo wani abu, su tattara su taimaka ma ƙaramar hukumar Ɓatagara, su riƙa ba da ɗan abin hannunsu don mu ƙara samun ci gaba. Ƙaramar hukumar Ɓatagarawa Allah ya azurta cikin ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina. Ita ce ƙaramar hukuma da Allah ya azurta da raɓar babban birnin jiha na jihar Katsina. Kuma ya azurta ta da manyan gine-ginen da babu ƙaramar hukumar da ke da su. Makarantu da maɗaba'an gwamnati inda ake ayyuka. Sai Allah ya azurta mu da kuma jajirtaccen gwamna, mutumin kirki, gwamna na da gaske, gwamna mai alƙawali, gwamna mutumin kirki wanda baya ƙarya, wanda kuma talaka ya dame shi. Allah ya ba mu shi, kuma sai ya zaɓan mamu ƙaramar hukumar Ɓatagara inda ya fi so da ko'ina. Wannan mun sha yin ta da shi baki da baki cewa Alhaji ya ina son ƙaramar hukumar Ɓatagara. Kuma duk wanda ya kalli wannan al'amarin ya ga abin da aka yi. Duk wanda ya rayu shekara 2 ya san abin da muka yi ma Dikko Umar Radda. Amma ya yahe ya manta duk wani development da ake a jihar Katsina, Ɓatagara na kwasa kashi 70% na abin da ake yi. To, duk wanda ya wayi gari yana ƙaramar hukumar Ɓatagara, ina kira gare shi ya maido hankalin shi zuwa ga wannan dattijo, wannan dattijon matashin, wannan gwamnan da Allah ya bamu. Mu yi ƙoƙari mu gyara abin da muka ɓata. Mu yi haƙuri mu gyara abin da muka ɓata a lokacin da ya nemi mu taimaka mai. Wallahi mu maido al'amarinmu gare shi a ɓangaren siyasa. Yana da niyya, bai ma fara ba na daga abin da ya ce mana zai yi ƙaramar hukumar Ɓatagara. Bai ma fara ba wallahi. Saboda haka mu yi haƙuri, mu zama mutanen kirki, mu zama masu amana. Kuma wallahi kada mu yarda da wasu ɓatattun shugabanni da suke son kansu kawai, su leading ɗinmu ga hanyar banza inda ba ta kai mu ko'ina. Shi shugabanci daga Allah yake. Wanda duk ya ce yana iya baka shugabanci, ƙarya yake. Kuma baka iya amshe shi hannun wani ka maido kanka. Baka iya amsar shi hannun wanda baka so ka ba wanda kake so. Allah ya tabbatar da cewa hannun shi yake, cikin taska yake, kulle yake. In zai ɗauko shi ya ce mala'ikun rahama ku kalli wane, shi ne shugaban da zan ba shugabanci, kuma ku kalli mutanen da yake cikinsu ku tabbatar mai da wannan shugabanci. Kaga wannan abun ba na wani ɗan adam bane, ko mun ƙarfin shi, ko daga wani gida ya fito, kuma kowace mata ta haihuwa. Bai iyawa. Saboda haka mu ba Allah da hidimomin shi, mu mu roƙe shi abin da muke so, mu ba shi dama ya yi. Tunda kai da Allah ya halicce ka, to ya halitta ma rayuwarka daga radda ka iya halitta ka, ka rayu zuwa radda ya sa ma layi za ka koma wurin shi. Mu abin da muka yarda da shi kenan. Abin da nake so in yi magana a nan, tun da yau Allah ni ya zaɓa ya bani wannan shugabancin, wallahi ina so in gaya muku, na roƙi shugaban ƙaramar hukuma ga Allah. Shekara ta 2017 Allah ya man tahiya ƙasa mai tsarki. Wallahi na gaya ma Allah, idan ina da rabo ga ƙaramar hukumar Ɓatagara, kuma ni ne zan zama alhairi gare ta. Na ce Allah ina son ta ka bani, na gaya mai yana jina. In ko ban iya abin da zuciyata nake jin za ta yi mutanen ƙaramar hukumar Ɓatagara, Allah na haƙura.
Allah ya dubi dumi ne ka.
Saboda akwai tafiya da muka yi ta jihar Katsina wadda sa mai girma Sada Ilu, Allah ya mai rahama, ya je da ni wajen Masari sau ba iyaka cewa a bani kantoman ƙaramar hukumar Ɓatagara, in kuma za a yi zaɓe a bani. Na yi inkari da wancan maganganun da abin da ya taho. Na ce a wancan lokacin Allah baka bani ba, na yadda. Amma in ni alhairi ne, zan zo da alhairi Zan taimaka mutanen ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, to ka bani dan ban makara ba, tunda ban mutu ba. To yau sai Allah ya yi abin shi. Tun daga da aka bani wannan ƙaramar hukumai, kullum nukan roƙi Allah, ya Allah, abinda zuciyata ke raya mani wanda na san ina da shi yake ɓoyayye, Allah shi ya san shi. To Allah ka bani ikon bin abin da take raya mani in yi. An yi shugabancin ƙaramar hukumar Ɓatagara duk rayuwarmu. Mun yi zama kansiloli ƙarƙashin wata jam'iyya, ƙarƙashin shugabancin mai girma mai wannan gidan. Bai ban mu ƙasa ba, ya ɗauke mutanen kirki ya sa mu cikin gwamnati, ko mun san an yi alhairi. Dan babu shugaban ƙaramar hukumar da ya zaba alhairi a ƙaramar hukumar Ɓatagara iri ne. Ba a yi shi ba har yanzu, ban sani ba ni ko Allah zai taimake ni. Duk wanda ke mulkin muna kallon shi, ko mun san tsarin mulkin da aka yi, mun san abin da aka yi, mun san abin da ake yi. To amma alhamdulillah, shi dama haka al'amarin Allah yake, da Allah ya tashi burge mu, ya tashi nuna shi shine, sai zan shi Allah baya mutuwa, baya gajiya, baya bacci, duk abin da kai yana sane. To an yi abin da aka yi Ɓatagara, alhamdulillah. Mu za mu zo mu ga mu zami. Kuma wallahi tallahi billahi ina muku rantsuwa har ga Allah. Allah yana ji na, kuna ji na. Wallahi ba zan ci amana mutanen ƙaramar hukumar Ɓatagara ba, kamar nan ke faɗi. Kuma babu ruwana da bambanci, ko kana so na ko baka so na, alhairi na insha Allah su ya tadda ka. Allah shi abin da za kai kai, Allah dai ya yi abin da yake so. Kai kuma zan saurare ka, amma zan baka alhairi. Zan yi alhairi ya malala ko ina ƙaramar hukumar Ɓatagara.
Male, male.
Kuma EXCO, musamman ku, musamman ku EXCO, ku ne matakin hawan iccen nan in mutum zai hau shi. Domin sai ya samu matakala ya kama nan kana kai ga rassu. Ku kike haɗa kai ku zaɓi mutum a zaɓen hidda gwani, kana ma ya zama ɗan takarai. To za mu riƙe amanar ku, in kun ga dama ku riƙe amanar mu. Kuma wallahi zan muku, kuma zan muku abin da ba a taɓa yi muku a ƙaramar hukumar Ɓatagara ba. Saboda haka ina gaya mutane tuntuni cewa na gode ma Allah da ya bani mulkin ƙaramar hukuma Ɓatagara ba ina yaro ba. Na zama mai hankali, na zama mai shekaru, ko ƙyale ni akai na san daidai, na san abin da ba daidai ba. Balle ina fata Allah ya bani mashawarta na ƙwarai wanda za su taimaka mani da shawara mu yi abin da yake daidai. Da ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da jihar Katsina, ina alfahari da su, saboda gwamnan jihar Katsina mutum ne mai alhairi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai sanya abin da yake daidai, mutum ne wanda yake son kada ya ƙarya, in yayi abu ya cika. A nan ƙaramar hukumar Ɓatagara ko muna da Alhaji Tukur Shagumba. To na shiga tsakiyar mutanen kirki. To ni Allah hana lalacewa. Saboda da zarar mutanen kirki sun zagaye ka, to ko kana so ko baka so sai ka zama mutumin kirki. To in Allah ya yarda, ina tabbatar maku ga mu nan ni da mataimaki na, jajirtaccen ɗan siyasa ne, tare da shi muka fara, to kila tare da shi za mu gama. Na tabbata, na tabbata shi ba in ba lalacewa ya yi ba, duk abin da nake yi na san shi zai yi, ko banda zai taimaki ƙaramar hukumai, ko wani abu ya faru gare ni. Zai riƙe ku amana, na tabbata har ga Allah. Mutum ne wanda ya gogu shi ma a cikin tafiya. To idan muka yi kuskure, to ai mu addu'a Allah ya sauka. Sauran zaɓaɓɓu da za mu yi aiki da ku, saboda ku ne kuka zo yanzu, naɗaɗɗi na zuwa in Allah ya tabbata. Amma ku da aka zaɓa kuka tabbatar za mu shiga Shi mulkin da ku. To ina kira gare ku tun yanzu. Na farko akwai tsari wanda ake maku, wanda mu an mamu. Mun gode. Shi yasa muka zama muna da tarihi, muna da mutunci, mutane na son mu, suna faɗin abin da yake daidai gare mu. To mu ma za mu riƙe ku, za mu yi muku duk abin da ya dace, za mu taimake ku, ku taimaki gundumomin da kuka hito. Abin da zan yi gani da vice chairman mun tabbatar da shi. Idan muka ji arewa ma tsogwami, to laihin kai. Kuma wallahi idan Allah ya kaddara mu ke da rabon mu sake tahiye, to ba mu sake ɗauko ka dan kada ka ɓata mu tahiya. Ka riƙe inda ka hito, ka riƙe mutane, mu za mu baka abin riƙe mutanen. Ba gwamnatin baƙin ciki ba ce. Mu ba ruwanmu da baƙin ciki, abin da muka zo da shi za mu baka. Saboda abin da muka miƙa maka bai sa mu tsiyaci.
An gaida Prof.
Abin da muka baka bai hana mu rasa. Allah zai tallafa mu inda ya so. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa kan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa tun daga Runwa har zuwa ita ƙaramar hukumar gaba ɗaya. Idan Allah ya kawo mu muna mulki, duk abin da kake so akwai matakin da za mu sa mai. Ka biyo shi, ka zo gare mu, abin da kake so a baka. Muna fata a lokacin ba za mu samu tsangwami ba na talauci ko rowa. Kana wanda duk muka ba abin ya baka, za mu bi shi ya baka. Muna da kwamitoci kamar yadda muka yi, kada in matsa muku da labari, na kowace ward, mutanen kirki da za su kalli ward ɗin. Abinda duk ake so ward ɗin, za mu kira su mu ce mi wannan ward ke so. Mun magana da mutanen wannan ward, kaza suke so, shi za a yi masu. In an masu an hita, sai mu yi mu hita. In ka zo da wani tsogwami daban, to mun san inda kai, ko mun san maganinka. Allah ya mana gudunmuwa ta alhairi. Allah ya sa mu cikin shugabanni na ƙwarai. Allah ka sa mu cikin masu tsoronka. Allah kada ka sa mu cikin waɗanda suka zo don su azurta kansu. Allah kada ka sa mu cikin ɓarayin shugabanni da za su sace ƙaramar hukumai. Allah ka sa mu cikin masu yawan kyauta da sadaka. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su riƙa baka rance domin biyan mu ranar da ba mu da shi. Muna roƙon Allah ya bar mu da abin da muke ci cikin zuciya. Wani mawaƙi ya ce da shi da mai ɗaki, ya ce mene ne? Aniyar su ta bi su. Shi Shata da Sarkin Daura. To mu aniyar mu ta bi mu da mu da Shagumba da bayas ɗina.